Zan rayu da ke, zan rayu da ke, zan rayu da ke.
Yau kuma aka yaudara haka ta saka cikin tunani?
Hajiya kenan. Zuciyata ba ta taɓa yaudara ba, sai dai soyayyar gaskiya. Wai me kike nufi ne?
Na zo ne in sanar da kai wani abu wanda kake nema. Ina zuwa, ana kira na. Zama dubu.
Dakata. Zuciyata ba ta da juriyar haƙuri. Ki faɗa min ko menene. Zan iya raka ki duk inda zaki ji.
Ba buƙatar hakan. Wannan uzurin zuciyata ne ita kadai.
To ta idan kika tafi zan ƙara ganin ki?
Zan baka numban wayata da ta muradinka, wato abin da ya dagula ma lissafi.
Muradi na kuma?
Ƙwarai da gaske, bari ma na kira maka ita. Afnan!
Na san za ka yi mamakin ganina. Duk da a wancan lokacin na faɗa maka hakan ne saboda.
Zan rayu da ke, zan rayu da ke, zan rayu da ke.
Dama akwai maganar da nake so in faɗa maka. Mahaifina ya kira ni jiya da daddare, yake sanar da ni cewa ya min miji.
Da Allah maimaita abin da kika faɗa in ji. In tabbatar da cewa ba mafarki nake ba. Me yake cewa?
Ina nufin zai aurar da ni ga wani.
Dakata da Allah. Kina nufin ki ce duk harƙillan da nake akan ki ya tashi a banza kenan? Gaya me yasa ki karɓi soyayya ta? Na daɗe ina shan sanyi a ƙofar gidanku. Kina nufin duk kalaman da kike min kalamai ya tsani kike min?
Har abada mutuwa za ta raba soyayya da ke zana kasance, zan rayu da ke.
Ba wanda ya fahimci kallon Afnan yayin da na fara ganin ta. Ma'anar kallon ashe ke ce abin da ina jira. Kundin mamaki na. Da kallon idanuwanta ta sanar mani cewa ke ce abin da ina jira.
Har abada.
Ban taɓa samun wani shauƙin soyayya a rayuwata ba. Amma wannan shauƙin ya raɓe ni kuma ya rungume ni. A daidai lokacin da na kalli idanun Afnan, ita ma ta kalli nawa.
Mutuwa za ta raba mu.
Afnan, irin wannan yanayin kika ce min kina ji a ranki. Kin ce min za ki kasance da ni a wancan lokacin, ko da za ki rasa rayuwarki. Sansan na kasa fahimtar abin da yake nufi. Afnan, ki ma kin tuna cewa kin gaya min haka? Yayin da muka fara haɗuwa da ke? Na kasance ina tunanin ta yaya mutum zai furta kalaman soyayya a kallon farko. Amma yanzu na fahimta wannan shauƙi ne na lokaci ɗaya.
Yana da ƙarfin haɗa masoya na har abada. Kar ki manta, mutane da dama suna samun soyayya ne ta ɗaruruwan kallo. Amma ni a kallon farko na samu soyayyarki. Afnan, ban damu da al'ada ko maganar mutane ba. Kin tawa ce, ni kaɗai kawai, ba tare da kowa ba. Gaskiya ne kin iya jarabawa a soyayya, Afnan. Ummi, zan so ki bani dama in isar da wani saƙo a ƙarƙashin zuciyarki. Ina son ki.
Ku danna subscribing sannan ku danna ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu za ku samu. Mun gode da kallon tashar Metro Max TV.